Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da ci gaban labarin Fansar Fatalwa na Shamsiya Manga. Fansar Fatalwa Part 15, ci gaba. Yau kanan Amra 2 da dawowa hutu gida. Zaune suke a tsakar gidansu ita da Anwar suna hira cikin so da ƙaunar juna, inda Gwaggo Sa'adatu take ɗaki tana sauraron rediyo. Girki Amra ɗin ta ɗaura, kasancewar in dai tana gida daman da wuya ta bar Gwaggo Sa'adatu ta ɗaura girki, komai ita take musu. Wayan Anwar ce da take riƙe a hannun Amra ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Miƙa mishi wayar Amra ta yi tana cewa, "Masoyi, ga wayarka an turo saƙo." Anwar bai karɓi wayar ba, sai ma cewa yayi, "Duba mana ki ga me aka turo mana." "A'a yaya Anwar, ba kyau duba sirrin mutum." Harara Anwar ɗin ya jefa wa Amra ɗin kafin daga bisani ya ce, "Lalle ma, wato kina nufin sirri na ba naki ba ne ba?" Maraice fuska Amra ta yi sannan ta ce, "A'a fa yaya Anwar, ba haka ba ne, ba haka nake nufi ba, wai da na ga kamar baƙuwar namba ce." "Eh, buɗe ki karanta mana, ba ni na ce ba." "To yaya Anwar, an gama, bari na karanto." Amra ta faɗa tana mai buɗe message ɗin. Ƙurawa message ɗin ido Amra tai tana jin wani irin matsanancin faɗuwar gaba sakamakon ganin abin da aka rubuta a message ɗin. "Masoyiya, lafiya kuwa? Karanto mana, ina jinki." Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, "Kai yaya Anwar, ashe ma message ɗin MTN ne." Amra ta faɗa tana ficewa daga wajen message ɗin tare da goge shi gaba ɗaya daga cikin wayar, sannan ta ɗauki namba ɗin da aka turo message ɗin ta yi saving a wayarta. Miƙa mishi wayar ta yi sannan suka ci gaba da hira. Ko kaɗan Amra bata nuna wa Anwar wani abu ba, duk da kuwa yadda take jin zuciyarta kamar za ta fashe, ga wani ɗaci da zuciyar take mata. Sai dai kuma duk yadda Amra ta so ta ɓoye halin da take ciki ɗin, sai da Anwar ya fahimci canjin yanayi da ta yi, amma kuma duk tambayar duniyan da ya mata cewa ce mishi ta yi babu. Inda daga ƙarshe ta ce mishi kanta ne yake mata ciwo. Shi dai Anwar ba wai ya yarda da abin da ta ce ɗin ba ne. Aka suka yi sallama ya wuce ya tafi, ita kuma ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗaki ta fara dialing number ɗin da ta ɗauka ɗin, sai dai kuma abu ɗaya ake sanar da ita shine wayar a kashe. Haka ta ci gaba da gwada kiran wayar, amma haka dai ake ta ce mata a kashe. Shiru Amra ta yi tare da zama a gefen katifarta, sannan ta dafa kanta tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Message ɗin da ta ga an turo wa Anwar ɗin ne ya shiga dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Barka da wannan lokacin, kyakkyawa mai kyawun zuciya, tauraro a cikin taurari mai haskawa. Da farko dai na san ganin message ɗin nan zai sa zuciyarka a cikin tunani da kuma son sanin ko ni wace ce. Sai dai kuma hakan ba abin damuwa ba ne, domin kuwa ka san ni, sai dai baka san cewar ni ɗin ce na turo wannan saƙon ba. Anwar, ba zan ɓoye maka ba, wallahi tun kallon farko da na maka a ranar farko na ji zuciyata ta kamu da son ka. Ina kuma fatan mu kasance a inuwa ɗaya a matsayin mata da miji. Kar dai na cika ka da surutu Anwar, ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma zan jure duk wani irin cin mutunci daga wajenka. A hankali ta fara jin wasu irin hawaye masu zafi suna biyowa ta kuncinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaitawa har ta samu zuciyarta ta mata sanyi. A ɓangaren Anwar kuwa, yana isa gida ya cire kayan shi ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin kaya marasa nauyi tare da yin alwalar sallar magrib, kasancewar lokacin yayi. Yana cikin zira kayan shi ne ya ji wayar shi ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Duban shi ya kai kan wayar inda ya ci karo da message da number ɗin da aka turo ɗazu. Kallon message ɗin ya shiga yi cike da mamaki, ko waye zai turo mishi irin wannan message ɗin. Tsaki ya ja sannan ya yi deleting message ɗin tare da ajiye wayar ya fice ya tafi masallaci. Abin mamaki, Anwar yana dawowa daga masallaci ya tarar da message wajen guda biyar, kuma duka da nambobi mabambanta. Sai dai kuma message ɗin duka iri ɗaya ne, wanda shi zai tabbatar maka da cewa mutum ɗaya ne yake turowa. Har ya danna namba ɗin zai kira, sai kuma ya basar kawai, sannan ya shiga Ya yi blocking ɗin duka numbers ɗin. Haka abubuwa suka ci gaba da gudana, inda kullum wayewar garin Allah Ta'ala sai an yi wa Anwar message na kalaman soyayya aƙalla sau 5 a rana. Sai dai Anwar ko da dai da rana guda bai taɓa bi ta kan mai tura message ɗin ba, inda ana turo message ɗin zai shiga yayi blocking ɗin number ɗin, sannan ya goge message ɗin saboda gudun kar Amra ta kalla. Duk kuwa da cewar ya san ko ta gani ma ba lalle ta nuna ɓacin rai a gare shi ba, amma ya san dole za ta ji ba daɗi. Abu fa kamar wasa, tun lamarin yana ba wa Anwar mamaki har ya koma ba shi tsoro, inda ya fara tunanin ko dai ba mutum ba ne yake tura message ɗin. Duba da yadda kullum sai an turo kuma ba sau ɗaya ba, gashi idan yayi blocking number yanzu, to anjima za a sake kira da wata number, za a sake tura da wata number. Haka Anwar ya ci gaba da share lamarin a tunanin shi, idan suka ga ba a kulawa za a daina tura message ɗin, amma sai dai fa kamar ma ƙara ƙarfafa lamarin yayi. Afra na gani tsaye a cikin bedroom ɗinta, sai kai da komowa take yi, hannunta riƙe da waya. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci cewa tana cikin damuwa. Tura ƙofar aka yi aka shigo cikin ɗakin, inda Afra ta kai kallonta wajen ƙofar da sauri. Anisa ce ta shigo ɗakin, da alama yanzu ta iso gidan. Da sauri Afra ta ƙarasa wajenta tare da riƙo hannunta, cikin rawar murya ta fara magana. "Anisa, ina cikin damuwa Anisa, na rasa ya zan yi da rayuwata wallahi." Afra ta faɗa tana ƙara matse hannun Anisa a cikin nata. Jan hannunta Anisa ta yi zuwa kan gadon ɗakin sannan suka zauna. Kafin Anisa ɗin ta dubi Afra ta ce, "Afra, ba sai kin sanar da ni cewa kina cikin damuwa ba, domin kuwa kallo ɗaya mutum zai miki ya fahimci hakan in dai har ya san ki. Yanzu faɗa min meye damuwarki?" "Anisa, wallahi na san ko na faɗa miki damuwata ba lallai ki gane ba har ki goyi bayana ba." Afra ta faɗa tana sanya hannu tare da share hawayen da ya zubo mata. "Afra, ki faɗa min ko menene, na miki alƙawari zan goyi bayan ki kuma zan taya ki wajen ganin kin samu." Shiru Afra ta yi kamar ba za ta yi magana ba, kafin kuma daga bisani ta ja dogon numfashi ta ce, "Anisa, Anwar nake so kuma nake son aure." Kafe ta da ido Anisa ta yi tana so ta gano shin daga ƙasan zuciyar Afra wannan maganganun suke fitowa ko kuwa dai wasa take. "Anisa, na san zaki iya cewa baki gane wani Anwar nake nufi ba, to bari na fito na miki bayani ta yadda zaki fahimta. Anwar saurayin Amra wanda zata aura shi nake so. Ba damuwa ta ba ne idan ya aure mu dukan mu biyu, ni dai fata na shine ya amince kuma ya aure mu ɗin." Ƙaran kiran wayar Anisa da aka yi shi ya dakatar da ita daga shirin yin magana da take son yi ɗin. Ɗaga wayar ta yi bayan ta duba mai kiran nata, sannan ta ƙara a kunne tare da fara magana. "Hello Azra, ya aka yi ne?" Daga ɗayan ɓangaren Azra ce ta amsa da cewa, "Anisa, kina ina ne? Na zo gidanku ba kya nan, kuma kin san da maganar fita unguwa da muka ce za mu yi." Kasancewar Azra da Anisa sun fi shiri sosai da kuma kusanci ko a cikin clique ɗin namu. Inda ni kuma kafin shigowar Amra cikinmu ya zamana na fi shiri sosai da Afra, jininmu ya fi haɗuwa. Saboda ni mutum ce da in dai abu ya take gaskiya to sai na faɗa wa mutum idan na ga yana aikatawa, ko da zai ji haushina. Wannan dalilin ya sanya muke ɗan samun saɓani da Azra wani lokacin, idan ta yi abu na mata magana sai ta ji haushina, ta ji haushi ta hauni da faɗa, ni ma sai na hauta. "Wallahi Azra, Anisa ce ta mun kiran gaggawa wai tana son ganina, yanzu haka dai ina gidansu." Anisa ta faɗa daga nata ɓangaren. "Ok, to bari na zo na same ki a gidan." Azra ta faɗa tana datse kiran. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba Azra ta iso, inda ta tarar da mu jugum-jugum a cikin ɗakin. Turus ta yi ta tsaya ganin hawaye shaɓe-shaɓe a idanun Afra ɗin. "Afra, lafiya kuwa? Waye ba shi da lafiya ko mutuwa akai?" Azra ta ƙarashe maganar tana ƙarasawa bakin gadon da su Afra ɗin suke. Kwashe duk abin da Afra ta sanar da Anisa, Anisa ta yi ta sanar da Azra, sannan ta ƙara da cewa, "Maganar gaskiya ban san wace irin shawara zan bata akan wannan lamari ba, domin kuwa gaba ɗaya kaina ya kulle. Abu mafi wuya ne a ce Afra ta mallaki Anwar matuƙar Amra tana Tana numfashi a doron ƙasa. To amma ban sani ba ke ko kina da shawarar da zaki bata? Anisa ta faɗa tana kafe Azra da ido. Murmushi Azra ta yi, sannan a zuciyarta ta furta, "Masha Allah, an zo daidai gaɓar da nake so." A fili kuma sai ta dubi Afra ta ce, "Yanzu Afra, saboda ɗa namiji kike kuka? Me aka yi aka yi wani Anwar da har zaki zauna kina asarar hawayenki a kan shi? To wallahi tun wuri ma ki share hawayenki. Haba, sai ka ce ba mace ba. Yanzu faɗa min ya kike so a yi?" Share hawayen idanunta Afra ta yi, sannan ta dubi Azra ta ce, "Azra, idan da ina da yadda zan yi, da ba zan tsaya ina sanar da ku damuwata ba. Rashin sanin abin yi shi ya sanya har na sanar da ku don ku bani shawara." Shiru Azra ta yi kamar mai nazarin wani abu, kafin can ta numfasa ta ce, "Shikenan, yanzu abin da nake so da ke, ki fara tura mishi messages mu gani. Idan har yayi responding to, duk da ma na san abu ne mai wuya amsawar tashi, amma dai sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan kar ki ce don kin tura sau ɗaya bai yi reply ba za ki dakata, a'a, idan za ki tura sau 10 bai amsa ba, ki ci gaba da turawa har a dace. Idan kuma wannan hanyar ba ta yi ba, to ina da wata hanya wadda na tabbata idan muka bi ta tamkar kin mallaki Anwar kin gama. Amma fa kuma wannan hanyar hatsarinta ya fi mallakar Anwar wahala, domin kuwa na san idan har ba wani ikon Allah ba, ba lalle ki yarda ba. Amma ko ma menene, yanzu dai a gwada wannan ɗin mu gani. Sauran bayani kuma sai mun koma makaranta. Amma Azra, wallahi zuciyata tana tsoron abin da zai je ya dawo. Bana son na ci amanar Amra. Wallahi ina tsoron kar bakin mutane yayi yawa a kaina har a zo a mun tofin alatsi ne." Afra ta faɗa tana jin matsanancin faɗuwar gaba. "Ita Amra ɗin ƙanwar uwarki ce da ba za ki iya cin amanar ta ba? Dalla malama, idan za ki farka ki ajiye wannan maganar a gefe ma tun wuri ki farka. Ita Amra ɗin sai aka ce miki idan ita ce a matsayinki ba za ta iya cin amanar ki ba da za ki wani ce nyan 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 nyan." Anisa ta faɗa cikin jin haushin abin da Afra ɗin ta faɗa. Tun daga ranar da Azra ta ba wa Afra wannan shawarar, Afra ta shiga tura Anwar message ba dare ba rana. Kullum wayewar garin Allah Ta'ala sai Afra ta yi wa Anwar message aƙalla sau 5 a rana da layuka mabambanta, inda ta sayi layuka sun fi a ƙirga. Tana tura message ɗin za ta cire layi daga cikin wayar ta sauya wani. Sai dai ko daidai da rana guda Anwar bai taɓa bi ta kan messages ɗin da ake tura mishi ɗin ba. Hakan ko kaɗan bai taɓa damun Afra ba, daman ta yi tunanin kasancewar haka. A ɓangaren Amra kuwa, cikin kwanaki ƙalilan ta zabge ta rame, duk ta shiga damuwa. Tun daga wannan ranar da ta ga message ɗin da aka turo wa Anwar ɗin, tashin hankali da take ciki ba zai misaltu ba, domin kuwa tun da ta ga message ɗin ta fara jin haushin wani irin yanayi, gani take kamar ana dab da raba ta da Anwar ko kamar lokacin rabuwarsu ne ya ƙarato. Ta san Anwar yana son ta sosai, amma kuma tana tsoron abin da zai je ya dawo, domin kuwa ita ta san halin 'yan matan wannan zamani, matuƙar suna son abu to ba abin da ba za su yi ba don ganin sun mallaki abin, musamman namiji. Yin duniya Gwaggo Sa'adatu ta yi da Amra akan ta sanar da ita damuwarta, amma fir Amra ta ƙi. Kullum idan Gwaggo Sa'adatu za ta tambaye ta sau 10, to amsa ɗaya ce, shine babu. Wannan abu ba ƙaramin fara damun Gwaggo Sa'adatu ya yi ba, domin kuwa kullum Amra ramewa take ƙara yi. Duk wanda ya san Amra a da to kallo ɗaya zai mata a yanzu ya fahimci sauyi da ta yi ɗin. Har Malam Kabiru sai da Gwaggo Sa'adatu ta samu da zancen Amra ɗin, inda shi ma ya kira ta ya tambaye ta, amma amsar da ta ba wa Gwaggo Sa'adatu ita ta ba wa mahaifin nata. Shi kam nasiha ya mata tare da ƙara tunatar da ita duk halin da ta tsinci kanta to kar ta manta da addu'a, sannan ta sani addu'a ba abin da ba ta magani. Ni kaɗai Amra ta kira a waya ta sanar da ni abin da yake damunta, cikin kuka ta kwashe komai ta sanar da ni. Haƙuri na bata, sannan na ce mata ta dage da addu'a, kuma insha Allah Anwar nata ne ita ɗaya Ta ma kwantar da hankalinta. Da waɗannan kalaman rarrashin da Amira take yi wa Amra ya sa ta ta ɗan fara jin sauƙin damuwar da take ciki. Sai dai kuma kullum daren duniya fa Amra da tunanin wannan message ɗin take kwana take tashi. Sai da ta yi kamar za ta yi wa Anwar zancen, sai kuma ta fasa. Yau Anwar ya kira Amra yake sanar da ita cewa zai zo shi. Wanka ta yi, sannan ta ɗan shafa powder da lipstick a bakinta, sai ɗan kwalli da ta ɗan zira a idanunta. Kamar yadda ta saba shiryawa ta yi cikin doguwar riga da dogon hijab har ƙasa. Sai dai fa kana kallon fuskarta zaka fahimci ta rame sosai. Ƙarfe 4 daidai Anwar ya kira ta a waya ya sanar da ita ƙarasowar shi. Tun da ta fito Anwar ya kafe ta da ido yana mamakin ramar da ya gani a fuskar Amra ɗin. Da sallama ɗauke a bakinta ta ƙarasa wajen Anwar ɗin da yake tsaye a cikin motar shi. Ita ma jingina ta yi a gefen motar tare da cewa, "Barka da isowa, ranka ya daɗe." Ganin irin kallon da Anwar ɗin yake mata ne ya sanya ta tsarguwa da kanta, inda ta shiga kallon kanta tana duba ko wani baƙon abu ya gani a jikin nata. "Amra, me yake damun ki?" Anwar ya faɗa fuskar shi da alamar damuwa. Duk yadda Amra ta so ta ɓoye damuwarta da abin ya gagara, inda kamar jira take kawai sai gani Anwar ta fashe da kuka. "Subhanallah Amra, me ya haka kuma? Me yasa kike kuka? Dan Allah ki sanar da ni in har ba so kike nima na yi kuka ba. Dan Allah ki shiru." Cikin kuka Amra ta dube shi, sannan ta buɗe baki ta ce, "Ya Anwar." Sai kuma maganar ta katse sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Anwar kam idan hankalin shi yayi dubu to gaba ɗaya ya ɗugunzuma. Cikin tsananin tashin hankali ya kamo hannunta, abin da bai taɓa yin attempting ba, amma yau saboda yadda hankalin shi yake a tashe sai gashi ya kamo hannunta. Cikin rawar murya ya ce, "Amra, dan girman Allah ki yi haƙuri ki sanar da ni me ya same ki. Amra, ko ni na ɓata miki rai ban sani ba. Ya Anwar, dan Allah ko bayan raina ban yadda ka ci amana ta ba. Ya Anwar, ko da ƙasa ta rufe idona, dan Allah ya Anwar kar ka manta da soyayyar mu, kar ka manta da alƙawarin zukatanmu. Ya Anwar, ina jin wani irin abu a ƙasan zuciyata. Ya Anwar, ina jin kamar ba zan yi tsawon rai da har za mu cika burinmu ba. Ya Anwar." Kukan da ya ci ƙarfin Amra ne ya hana ta ƙarasa maganar da ta yi niyya ɗin. Da gudu kuma ta wabce hannunta daga na Anwar, sannan ta shiga cikin gida su ta bar Anwar tsaye kamar mutum-mutumi. Faɗin irin tsananin tashin hankalin da Anwar ya shiga a wannan lokaci ɓata lokaci ne sakamakon jin kalaman Amra ɗin. Wayar shi ya ɗaga ya shiga kiran layinta amma ba a ɗaga ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kawai abin da bakin Anwar ya shiga maimaitawa. Da ƙyar ya tattaro duk wani sauran ƙarfin hali da ya rage mishi, sannan ya buɗe motar shi ya shiga tare da kifa kanshi akan sitarin motar. Anwar bai yi auni ba sai jin wasu hawaye masu ɗumi yayi sun shiga gangarowa ta kuncin shi. Ya ɗauki tsawon lokaci a cikin motar, domin kuwa shi kanshi ba zai iya faɗin iya lokacin da ya ɗauka ba a zaune a motar yana kuka kamar mace. Kafin daga bisani ya zaro wayar shi ya ƙara dialing number ɗin Amra ɗin, sai dai a wannan karon ma bata ɗauka ba. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen part 15 a wannan labari namu na Fansar Fatalwa, sai kuma mun haɗu a part 16 insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Atuwa TV da ke kan YouTube. Idan zuwan ku na farko kenan, ku danna mana subscribe ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan ku taya mu yaɗa wannan bidiyo ɗin, sannan ku yi mana comment ku kuma yi like, haka ne zai sa mu fahimci cewa kuna tare da mu. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin.